Bismillahirrahmanirrahim. Mai magana Alhaji Sa'idu Ɗanjuma Baba, ɗan gwagwarmaya a cikin jam'iyyar APC, Chairman Kano State APC Grassroots Mobilization. Alal haƙiƙa, an faro gwagwarmayar siyasa tun daga 1999 zuwa yanzu da muke wannan tattaunawar da ku. Magana ta farko dai, shi Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa a ɗan uwana ne na jini, ɓangaren uwa da ɓangaren uba. Kuma sai Allah ya sa muka zo aka haɗu a jam'iyya ɗaya, aka haɗu a gwadabe ɗaya. Domin matashi ne shi mai son ci gaban matasa, mutum ne wanda ba shi da wani buri illa ya ga daga matakin ƙasa zuwa matakin jiha zuwa matakin local government zuwa matakin mazaɓa ya taimaki al'umma. Wannan shine dalilin da ya sa bacin dangantaka ta 'yan uwantaka, kuma tamu ta zo ɗaya a harkar siyasa. Saboda burinmu mu a ci gaban matasa da ci gaban al'umma. To wannan shine dalilin da ya sa ka ga na ba da goyon baya 100% a tafiyar Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa. Abin da ya ja hankalina shine ka san mu duk inda matashi yake wanda yake son ci gaban matasa, to gaskiya namu ne. Domin shi ba shi da wani buri illa ga ya taimaki matasa. Bacin ya taimaki matasa kuma ya taimaki dattijai maza da mata, kowane ɓangare yana taɓawa. Yanzu kamar misalin da zan bayar a ƙaramar hukumar Tarauni, a lillahi wa rasuli, ni dai a iya binciken da na yi da iya tattaunawa da muke a kowane ɓangarori, Honorable Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa ba shi da sa'a. Domin a ɓangaren empowerment, ya tallafa wa mata su 1000, kowace mace da naira 100,000 100, domin su ƙara jari, masu ƙosai, masu abinci a bakin titi da masu awara da dai sauransu. Sannan kuma ya ba su tallafin kekunan ɗinkuna wanda yawan adadinsu ya kai guda 500. Sannan ya taimaki maza. Akwai empowerment da ya na mashina kusan guda 100, wanda mashinan nan sababbi ne, ba wai fairly used wanda aka yi amfani da su ba, ko kuma a'a wanda za a baka ka je ka yi ta faman gyara, yau kana gareji gobe kana gareji ba, a'a. Yana ba da sababbin babura ne wanda zai baka domin wanda zai je makaranta ya je makaranta, wanda zai tafi wajen sana'a ya tafi wajen sana'a. Sannan ɓangaren matan aure kuma da ɓangaren harkar lafiya, a lillahi wa rasuli, a tarihin Kano dai shine mutum na farko matashi wanda na san yana taimakon mata marayu marasa lafiya, wanda duk wata akwai abubuwa da yake ajiyewa asibitoci kamar misalin asibitin Aminu Kano, asibitin Murtala da asibitin Kuroda. Mata masu haihuwa da mata masu fibros da dai sauran tallafi na harkar lafiya. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa na ga gaskiyar lamari a kaf jihar Kano da ma Najeriya gabaki ɗaya ba ni da wani jigo, wani ginshiƙi, wani jagora a siyasance wanda ya wuce Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa a yanzu, domin burin ci gaban al'umma. Wannan shine dalili. Ai ba tsalle aka yi ba. Shi His Excellency Nasiru Yusuf Gawuna shi yau jam'iyyar mu ta APC takara a 2023. A cikin ikon Allah muka zo muka tsinci kanmu a halin da muka tsinci kanmu a yanzu. Tam, yanzu lokacin takara bai yi ba. Sai lokacin takara ya yi, abin da jam'iyya ta zartar, sannan sai a zo a ci gaba da fafatawa.
Amma kuma shi Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa, abin da ya sa mutane suke ganin kamar ko na fi karkata a kan shi, saboda a'a, shi matashi ne na matasa. Matashi ne wanda duk inda ka shiga lungu da saƙo za ka ji a yanzu dai iska mai bugawa babu wani wanda ake kiraye-kiraye da ya zo ya amsa kiran matasa da maza da mata da dattijai domin ya zo ya karɓi takarar majalisar tarayya a ƙaramar hukumar Tarauni sai shi. To shi yasa mu kanmu muke ta wayarwa da mutane kai akan a zo mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu samu ya yarda ya amsa kiran, ya yarda zai yi takarar domin a fidda mara ɗakunya daga cikin, a fidda a'i daga rogo daga ƙangin wannan a mulki da suke fama da shi a yanzu. Domin ƙaramar hukumar Tarauni a yanzu tana ɗaya daga cikin ƙaramar hukuma koma baya ta ɓangaren empowerment, ta ɓangaren tallafi, ta ɓangaren taimakon 'yan jam'iyya da ma waɗanda ba 'yan jam'iyya ba. Shi kuma a garin ƙasar Hausa idan ya tashi yin empowerment ko ya tashi ba da tallafi ko ya tashi ba da gudunmawa a harkar siyasa, to yana bayarwa ne ga baki ɗaya local government ɗin ta ƙaramar hukumar Tarauni. Babu ɓangaren jam'iyyanci, babu ɓangaren wane ɗan APC ne ko wane ɗan Kwankwasiya ne ko wane ɗan PDP ne, a'a, yana yi ne tsakanin shi da Allah bil haƙƙi da gaskiya domin ya ceto ƙaramar hukumar Tarauni daga cikin ƙangin ƙaƙanikayi da take ciki a yanzu. A alal haƙiƙa shawarar da zan bashi shine ya ci gaba da taimakon da ya saba, ya ci gaba da tallafawa marayu da gajiyayyu da masu ƙaramin ƙarfi da yake yi. Sannan kuma ya ci gaba da wayarwa abokanan shi 'yan takarkarin majalisar tarayya kai akan su dinga koyi da irin halayyarsa na ayyukan alkhairi da kuma na taimakon al'umma da ma taimakon jam'iyya da yake yi. Domin shi ne mutum na farko wanda na taɓa gani ɗan takarar majalisar tarayya wanda ya riƙe jam'iyyar APC tun daga matakin jiha matakin mazaɓa, domin ya ba jam'iyyar APC motoci na kamfen kamar kusan guda 15 haka, domin duk inda shugaban jam'iyya na ƙasa zai je ko shugaban jam'iyya na jiha ko kuma duk inda za a yi aikin jam'iyya a matakin jiha, to ya ba da wannan motoci domin a dinga zagayawa da su, a dinga faɗakar da al'umma domin a zo a haɗa ƙarfi da ƙarfe a zaɓi jam'iyyar APC a 2027 idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, tun daga matakin ƙasa har zuwa matakin mazaɓa. To wannan shine kiraye-kirayen da muke a gare shi. Kiran da za mu yi ga matasa shine a na farko dai matashi kafin ya shiga siyasa ya kasance mutum ne mai abin yi. Shine wanda duk inda zai je siyasa ɗan takara ba zai wulaƙanta shi ba, ɗan takara ba zai raina shi ba. Sannan kuma ko da a takara zai fito a wannan jam'iyyar da yake, za a haɗa a bashi gudunmawa 100%, saboda an san yana da abin yi ko kuma aikin gwamnati ko kasuwanci ko kuma dai makamantan haka. Sannan kuma matasa muna kira a magana ta biyu ga a dinga ba matasa dama a domin jagorancin jam'iyya ko jagoranci a cikin gwamnati. Duk da dai His Excellency the President of Nigeria Bola Asiwaju Ahmed Tinubu ya sa matasa a cikin gwamnatin shi, ya taimaki matasa kuma ya ba matasa mukamai. Domin magana ta gaskiya babu gwamnatin da mu a ra'ayinmu kuma a bincike da muka wanda ya ba matasa dama kamar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, kamar irin su Nasir Bala Aminu Ja'ojin a garin ƙasar Hausa, irin su Abdulhamid Jazi. To duk irin wa'annan zaka ga duk matasa ne masu ƙarancin shekaru wanda shugaban ƙasa ya ba su mukamai a SSA da kuma board members na jami'o'i da duk irin wa'annan parastatal ɗin. To lillahi wa rasuli, kiran da za mu yi daga matasa ya kasance su riƙe sana'arsa hannu bibbiyu sannan su siyasa. Domin idan baka riƙe sana'a ka hannu bibbiyu ba ka shiga siyasa, za ka zama ɗan jagaliya, ɗan baranda. To shi yasa ake so ka zama mai abin yi, ka zama mai aiki, sannan ka shiga siyasa. Duk kalamin da za ka yi kuma ko a gidan rediyo ne ko a gidan TV ne ko a gidan jaridu ko ma a wane irin ɓangare ne, ya kamata mu dinga tsabtace kalamanmu. Babu siyasar cin mutunci, siyasar bambaɗanci, siyasar zage-zage. A siyasar da ya kamata matasa su dinga yi Promoting ayyukan alkhairin da wa'anda suke so za su dinga yi, ba a dinga challenging ɗin juna, a zagi wannan, a zagi wancan, a zagi wancan. A'a, yanzu lokaci ya huce da duk za a dinga irin wannan siyasar gaskiya. Eh, hakikanin gaskiya babban burina ga Nasir Bala Aminu Ja'oji a garin ƙasar Hausa shine na farko dai muna mushi fatan alkhairin da Allah ya mai muƙamin da shi kanshi bai zata ba, mu ma ba mu zata ba. Muna kira ga Nasir Bala Aminu Ja'oji duk irin muƙamin da Allah ya bashi da kai ya ƙasa a gwiwa, ya ci gaba da taimakon al'umma, ya ci gaba da taimakon matasa, ya ci gaba da taimakon mata, ya ci gaba da haɓaka harkar ilimi da harkar lafiya. Sannan kuma muna mai fatan daga wannan mataki da yake nema na majalisar tarayya, Allah ya kai shi matsayin gwamna. Daga gwamna muna mai fatan Allah ya kai shi matsayin ko da shugaban ƙasa ne. Muna mai wannan fatan sakamakon mun san in dai har Allah ba shi wannan matsayi ya kai shi wannan dama, mun san Allah so ya yarda zai fidda a'i daga rogo gaskiya.
Wane saƙo kake da shi ga tashar Tauraruwa TV da ta fito da wannan shiri na siyasa rigar 'yanci domin ba wa 'yan siyasa dama, musamman irin ku matasa, su baje hajarsu a siyasance kuma cikin kyakkyawan kalamai?
Muna kira ga gidan talabijin na Tauraruwa da su bunƙasa harkokinsu na tallace-tallace da kuma ba wa 'yan siyasa dama su zo su dinga tallata hajarsu, ɓangaren 'yan takarkarinsu da ɓangaren tallata hajojinsu na siyasa da na kasuwanci da duk ma abin da ya danganci sha'ani na harkar rayuwa, wanda dai duk saƙon da suke so saƙon su ya je zai je da izinin Allah. Muna wa tashar Tauraruwa a godiya bisa irin wannan dama da gudunmawa da take ba matasan 'yan siyasa jajirtattu irinmu. Kuma muna fatan Allah kai ta matsayin da za ta kece duk wata tasha da take tallata haja ta siyasa da ta kasuwanci.